Honorable Baba Barau Ibrahim Isa daga ƙaramar hukumar Maradun na cikin 'yan jihar Zamfara da ke kokawa kan halin da jama'ar jihar, musamman na karkara, ke ciki.
Ai wannan abin sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin talakawa wanda suke rayuwa waɗannan yankunan, dole ne a tausaya masu, a duba halin da suke ciki. Don wallahi in ka je ka samu labarin abubuwan da ke faruwa ƙauyukan nan, ko ka samu nasarar zuwa ka gana wa idanuwanka, to idan ana kuka na jini sai ka yi saboda tausayin mutanen nan. Na ɗaya dai, ana kawo masu wasiƙu na su haɗa miliyoyin kuɗi daga 'yan ta'adda. To idan suka haɗa wayannan kuɗaɗen suka tura suka kai masu, yanzu haka muna labarin kusan ƙauyuka sama da 40 ko 50 ma wanda sun haɗa wayannan kuɗaɗen barkatai, sun je sun kai wa 'yan ta'addan kuɗin nan a jeji. So kuma bayan sun kai, kuma 'yan ta'addan sun zo sun hana su noma, suna bin su from one village to another, suna yi musu kisan gilla, su zo su kashe mutane, su saka mutane a gaba kamar sun kora tumakai. Yanzu haka sun tafi da mutane barkatai wanda ba wanda ya ga adadin mutane da aka da su. Har yau dai muna nan muna bibiya, amma dai har yanzu ba mu ga iya mutanen da ke hannun 'yan ta'addan nan. Sannan bayan rashe-rashen rayuka da aka yi, wannan ina baka labari ne a local government ɗina na Maradun, ƙauyuka na local government ɗina na Maradun, irin matsalacin halin da suke fuskanta. To balantana kuma wani sauran local government ɗin. Wannan ina baka labarin local government ɗina na Maradun.
Duk da gwamnati na cewa tana ƙoƙarin warware wannan matsala kuma ana samun sauƙi, 'yan jihar ta Zamfara kamar Honorable Baba Barau Ibrahim na cewa matsalolin na nan.
Gaskiya ne an samu sauƙi wasu guraren, amma kuma wasu guraren yanzu ma abun yake kai akan faruwa. Wannan ma shine musabbul aba'isan cewa mu zo mu ƙara faɗakarwa da gwamnati domin ta sake mai da hankali. Duk da dai mun san abun ya yi mata yawa, ba ta rasa ba san ta ina za ta fara ba, saboda an ce idan dambu ya yawa baya jin mai. So shine muke son ta ɗan ƙara bibiya, ta kuma ɗan kafa, ta dinga kafa kwamiti wanda ya sake bibiyar mata al'amuran domin ganin cewa insha Allah an samu nasara akan hakan.
Can baya aka an yi wani taro na tsaro na arewacin Najeriya ma tare da gwamnonin arewacin Najeriya, har ma kuma ƙasashen waje suka je, sun je Amurka. To sun ce akwai matakai da suke ɗauka na warware waɗannan matsaloli. Waɗannan matakai ba su wadatar ba kenan?
Eto, muna labari irin matakan da suka ɗauka akan abin da suke so yi akan talakawa domin a samu zaman lafiya a jiha. Kuma muna yabawa. To amma kuma talakawa daga ƙauyuka irin na cikin jejunan nan waɗanda suna nisa a gari suna ƙorafa mana, kuma abubuwan ba daɗi. Mu da muke makusantansu. So shine muke ƙara tunatarwa, duk da suna ƙoƙarin su, amma su ƙara mai da hankali a kai saboda dan shawo kan faruwar matsalolin. Muna ganin in suka mai da hankali, insha Allah za a cimma nasara ta wannan hanya.
A Najeriya, makon da ya gabata ne ƙungiyar dattawan.